Barakatuhu. Littafin manhajin Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya tun daga babin aƙida har zuwa mu'amala da kuma ladubba na rayuwa. Muna fata malamin Allah ya saka mashi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu ji. Kun san muna magana akan ladubba ne ko na babin zamantakewa. Mun yi magana akan haƙoƙin 'ya'ya wanda mutum ya haifa, shi mu kammala kwanan ko satin da ya gabata. Shi ne ƙarshen magana muke cewa wani bakawai balarabe yana cewa da 'yan uwa ko da 'ya'yansa iyalan ne musu kaman dan gori haka misali, ba wai kamar kun zama mutanen kirki ba, ai tun farkon farawa ne muku abin da ya kamata. Shi ne yake cewa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri limajidatil araqi badin afafuha. Ai alherin farkon da fara muku shine zaɓin da nema uwa tun farkon farawa. Wannan baiwa Allah yarinya ce mai kame kai, kame kan nata ma yana da faɗi, badin afafuha. Shi sanya a babin auratayya ko ina za ka yi aure ka tabbatar da ka samu muhsina. Wannan akwai muhsina cikin musulmi, sannan kuma akwai da ba muhsina ba. Za a ce wancan ba ta da kunya, kai ma za ka ce wannan ba ta da kunya, wannan yarinya ba ta da kunya, gidansu ba su da kaza kaza kaza. To kawai kana neman 'ya'ya masu albarka ka nesa wannan yarinyar da wannan gidan. In an ce haba wancan ai ko tinkiya ba ta yi lafiyar ta ba, kenan yarinya ce afifa. Gidan kuma gashi nan, haba gidan malam wane, wa ya san ai ba abokin faɗan malam wane, ai wane kaza kaza haka dai. To wannan gidan ka nema aure a cikin shi. In ka nema taimakon Allah za a dace, za ka samu zuriya ta kwanciyar hankali. Amma kana kallon gidan kullum ana fitowa da taɓarya, uba na biyo uwa, waye kaza kaza, ka ce kai ma za ka shiga za ka gyara su, to kana da aiki, duk wa'azin ka sai ka wahala. Allah ya tsare mana kan. To yau shine magana akan al-ikhwa, harfi jim bi ma'ana jim. Yace al-ikhwa, al-muslim yara anna al-adaba ma al-ikhwati kal adabi ma al-aba'i. Shi mutum a matsayin shi na musulmi yana kallon yanda ake mu'amala da zama cikin ladabi da yan uwa a babin yan uwantaka. In ce misali wane wan wane ne, shi kuma wane ya daba shaka wane kanin shi ne, yanda suke zaman nan an zauna misali kawai kwaram idan mai gida baya nan, yanzu kuma wane ne baba? Shine ana cewa babban wa shine uba. Wannan fa in akwai mutunci akwai kima. Amma Allah ya tsare irin yadda ke faruwa yanzu a gidaje da ake bari da gima ɗin nan haka, can ɗakin can ɗakin, ko kuma su suna son ma jawo ma kansu ma suke da kansu wani lokacin. Mun sani akwai kadara, Allah kadara bayan za a yi kam, amma mutum ya ja ma kanshi wani lokacin. Ka auro mata kawai ta yaro ɗaya ka kore ta, wannan mata zo ta yi mace ɗaya ya ta ɗaya ka kore ta, wannan mata zo haka dai ka tara yara duk ba iyayensu a gidan. Sai ka ce kana neman za ka tara 'yan farauta, duk ba iyayensu a gidan. Ba mai tunanin wani zai hana shi dan ba uwarsu ɗaya ba, kila ma zai ce makirci zai mishi. To irin wannan gidan mutum shi ke ja ma kanshi da kanshi. Mun san ba mun yi amsali mun yadda akwai kadara kam, amma sai an kiyaye. Amma ana samu akwai wannan, ba wai sai ƙasa Hausa ba, akwai yan uba. Kowa san yan uba ko? Ka zo na ce eh, dan ya san yan uba. Eh, ƙwarai da gaske. Amma dai ka san ai yanda aka yi da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da yan uwan shi ko? Ba su ake ce mashi yan uba ba? Misali in za a yi misali na yan ubanci, da wa za a buga misali? Su za a koma. To za a samu ko da a gidaje haka nan misali ofin ƙasa Hausa ma akwai matsalar yan ubanci. A ƙasar Hausa kawai in ka zo ka ƙyale misali harkar su Yusuf da yan uwansa, to an taso a ƙasar Hausa ma akwai matsalar yan ubanci. Dukan kuna kun san kuna da irinsu, ba sai an muku bayani akan shi ba. Ala kulli halin, babban wa idan akwai kima da tarbiyya a gida, babban wa wane ne? Babban wa uba ne. Shi kuma ƙaramin mutum, ƙaramin yaron da ke gida ya san na sama da shi zai daraja shi, na saman kuma zai tausaya mawa na ƙasa da shi. Domin yanzu babu baba, gashi da ya mu ya bar mu, kai ne ƙarami, ni ne babba, zan maka abin da ya dace. An gane? Dan nauyin shari'a kuma ya koma kaina. To shi ne yake cewa duk musulmi ya yarda cewar ba shakka yana kallo a ganin idansa a babin fitra haka ma salima, annal aba ko annal adaba mal iqwa, yanda ake zamantakewa cikin ladabi tare da yan uwa, kala adabi ma al'aba, kamar yadda ake ladabtuwa tsakanin ɗa da iyayen shi ne. Yanzu babu baba, babban wa ya zama shine baba.
Wal abna'i sawa'un, ko wal abna da kuma misali 'ya'ya, sauran 'ya'ya haka nan, babban ɗan uwa da kuma sauran 'ya'ya gaba ɗaya, sawa'an yanda za ka yi mu'amala wurin kyautatawa, ka ce babanka na nan, zan so mai kaza, zan mai kaza, zan mai kaza, zan mai kaza, in Allah ya rufa maka asiri da bakin Bahaushe. Haka za ka yi ma wanka. Wannan uwa ɗaya ne ko uba ɗaya ne, wanka ne, haka ne kaga yana da matsala, sai kayan da za ka yi ka fidda shi daga wannan matsalar, domin inda mahaifinku ne a cikin matsalan, za ka fidda shi daga wannan matsalar. To sannan ka zama babban ƙani ko kuma ƙani mai kimanta yayan shi. Shi ma yayan haka ne. Ya ce fa'ala da ikhwati asghar, shine abin da ke kan yan uwa ƙanana, yan uwa ƙanana min la'adabi, ina za su yi ladabi, zaman cikin ladabi ake shaka na hawa ikhwatihi, tsakaninsa da alaƙarsa da ɗan uwan shi alkibar, wanda suke manya, ma kana alaihi la'abaihim, shine irin yadda suke mu'amala da iyayensu. Ko da ababin sagwaba ne, idan kai ne ƙaramin kane, kana son wani abu, wala ta somawa, bari in je wurin yayana yami, wurin wanka zaka je, zai so yayi maka, dan shi ma kuma an cewa shine babban, zai yi maka yanda zai yi, dan ya tabbata inda mahaifinku na nan ba za ka yi wannan kukan aka ka share maka hawaye ba, zai yi maka wannan abin. Wa anna ala al-ikhwati al-kibar, sannan kuma ba shakka kam haƙƙi ne akan yan uwa manyan su, nahwa ikhwatihim sigar, in ana magana alaƙarsa da yan uwansu ƙanana, ma kana ko li abawaihim alaihim, irin yanda iyayensu suke so za su yi musu ɗin nan, su ma haka za su yi ma wannan ƙannan nasu. Shine haƙƙin ƙanana akan manya, shine min huquqin wa wajibatin, na sauke wani haƙƙi da kuma kange wajibci a babin mutunci, wa adabin, da kuma wannan shi mai kawai misali kamar gudu ne ƙarin haske, kamar in an yi ba wani abin, amma dai in an yi an kyauta, ladabi a cikin zamantakewa. Yace haka ake yi. Wa zalika lima warada haqqu kabir al-ikhwati ala saghirihim ka haqqil walid ala waladihi. Wannan ya zo cewar haƙƙi na babba a cikin ƙanana kamar haƙƙin mahaifi ne akan 'ya'yan shi. In za ku mutunta babanku nan, kuna kallon shi da kima, za a kare mishi mutuncin shi, to haka nan ga babban wanku nan, kar ku bai cikin tashin hankali da wahala da masifa da kaza kaza. An gane? Shi da dalilin zuwan Ali bin Abi Talib gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce shi Abu Talib din mutum ne wanda yana da iyali da yawa. Da haka nan sai manzon Allah suka shawara shi da su Jafar cewar a ɗauki wannan, a ɗauki wannan, shi ya ɗauki Jafar, Abu Sufyan ɗauki Jafar, manzon Allah kuma ya ɗauki Ali bin Abi Talib. Ya ce mu je mu ɗan rage mishi nauyi, mishi yawa, ka ɗaukowa ne in ɗaukowa ne. Haka suke. To haka ya kamata a yi. Yanzu kai nan kana Kaduna, yan uwan kana can wani ƙauye, kana kallon mutum yanzu noman ma bai yiwuwa, kawai ka bashi da yara tare, sannan gona ba iya zuwa, an sace wannan, an sai da saniya, an sace wannan, an sai da hajjakin kuma kun sai da, kuma gashi ƴaƴan shi a tare a gaban shi, kana nan Kaduna kana da rufin asiri, za ka taimaka mishi ba. Me ya kamata ka yi? Kawai sai ka ce kai malam, ba akwai gona ba? Akwai gona, sai da gonan nan ka zo ka kai can riga saka samu gida ka sai mishi ya zauna, yaron kuma a sa su makaranta. Shi ba kawai abinci zaka bashi ba, daga shi sai tsaho mata ce o wannan yaran shi ne kawai aikinka. Ina doka aje mai shinkafa buhu biyu, sai ma kamata kana suna cin shinkafa, ka raba shi da wannan bala'in da ke damun shi a cikin ƙauye. To in kai ma wanka haka nan, za a ce ba kai mishi ba. Wa ne fa, ba shi haife ka ba, wa ne. To haka za ka yi. Inda mahaifinka ne za ka bar shi? Ba za ka bar shi ba. Da haka nan akwai nauyi akan mu ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon saukewa.
Ko bai mutu ba kenan ana
Na?
Mutum ma bai mutu ba za a iya ɗauka ba sai ya mutu.
Ba sai ya mutu ba. Ba ce sai an dama in ya mutu kuma ya zama wajibinka, marayunka ne. Shine maraya naka ko na waninka. To yanzu wanka ne ya mutu ya bar ƴaƴan waye kuma yanzu marayunka ne. Wannan dole ka yi, in baka yi ba a shari'a dole za ka mutum da laifi.
Mutum na raye ma bai yi ba balantana mutu.
To Allah ya sauke. Sannan sai wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne cewa bir ummaka wa abaka summa uqtaka wa akhaka. Ana magana aiki na bir, bi ma'ana aikin nagarta. Ka kyautata ma mahaifiyarka in ka zo yin wani abu wanda ya dace, ka kyauta wa mahaifiyarka, sannan kuma kyauta ma mahaifinka. An zo maganan abun kyautawa nan babu birru ne wannan, fi'il khair bi ma'ana nagarta. Summa ukutaka summa akhaka, sannan yar uwarka, sannan kuma dan uwanka.
Kun san kullum aka ɗan rinjayar da janibin ko unusiya saboda zaman su akwai rauni, suna da rauni. Kamar na faɗa satin da gabata ko cewa 'ya'yan mata 'yan ƙananan kamata a taimaka musu. Misali, za ka ba ɗanka ₦500, ita ba ta 1,000, tana da wani buƙata khasa wanda shi bai da wannan buƙata. Za ta kashe, zai kashe, kuma za ta sau abin sanyawa in ta soma al'ada. Za a gaya maka cewa za a soma wancan auduga ne, za su yi abinsu da kansu. To shine akwai kulawa kullum a ɓangaren babin mata, ana ba su kima. Idan kai ma mahaifiyarka, sannan kai mahaifinka, kai ma ƙanwarka, sannan kai ma wanka. Haka za ka rinka yi, kana taimaka musu, domin akwai buƙata na musamman tsakanin babin mata. Ya ce sun ma'adana adana, wannan sun ma'adana adana, wannan larabcin kam sun ma'adana fal adana, sannan na haka dai haka dai, wannan na ƙasa ƙasa na ƙasa ƙasa. Bi ma'ana a babin haƙƙin ake magana yanzu. Ga wannan babba ce, duk 'ya'ya ne misali mata, ba mu ce a ba su kulawa ta musamman ba. To ga yatta, wannan ma ga yatta, wannan ma ga yatta. Kaga ai bukatun yar yafi na kanwarta. Haka za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi. Shine adna fil adna. Sannan ya ce al-muslimu ya atarifu bil adab al mutabadila bayna zawjayn. Yanzu ya gana kan wancan, mu kuma az-zawjan bi ma'ana harfu zalun, sai ma'aurata guda biyu, bi ma'ana haƙƙi tsakanin miji da mata. Kamar kullum ne nukan so in magana akan kama dai kai auren nan kan me ya kamata ka yi ne, me ka shirya makanka, musamman a halin da ake ciki yanzu. Misali, kun ba san yin aure me kam sunna ne, ba sunna ba? Man kisa man ragiba an sunnati falaysa minni. Wannan wanda ke iyawa ne, yana da kudura, tun ai sai da ya bayyana a fili, ya ma'ashara shabab ko man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ba baka cikin duhu ba. In ka san baka iyawa kawai ka kai auren, amma wajibi kuma ka kange kanka, ka kame kanka. Amma baka iyawa kuma sai kai aure, wannan kuma saba ma shari'a ne. Dan maza ce maka in kana da shi ne kayi, in baka iyawa fa shikenan ka wanda biya ya ta azumi abin shi. To yanzu an kai wani matsayi na maganan auren, abun yana ƙarin nisa ƙwarai da gaske. Jama'a samari suna sa yaudara. Mukan samu cases a nan masallacin sau da yawa. Sai a zo a yi aure, wani ya yi nisa, ya yi nisa, wata 2, wata 3, a ta kawo maka abin nan kuka. Domin wanda an cinye garan, an kai mashi gara ko da an cinye garan, shi kuma matsiya ta tashi, kuma aka yi rashin sa'a ko kuma aka yi sa'a ta yi ciki, zai ga yanzu ga ba shinkafa ma ta kare, shefanan ma da ke kawa, kuma ba shi da wani aiki, ga haka dai haka dai abubuwa suna damun shi. Na ce kuma ga ta kusa haihuwa. To wallahi in kai wasa yanzu tsallake baka da yakka, yanzu nan zai tsallake baka da yakka. Shi sanya in so samu ne, kafin ka ba mutum aure ka san me yake yi, ka sani me yake yi. Bai yiwuwa ta bakin Bahaushe kam ka sai da akuya kuma ta tana ci maka mene, tana cin dusaka. Kana cefanen gidanka kuma kana cefanen, domin ya zama kuma wajibi ka kange mutuncin yakka. Wajibinka ne ka kange mutuncin inda kana da shi, sai kai gidanka cefane, sannan shi ma kuma kai mai cefane. An sani akwai arid awarid da ke gittawa, akwai jarrabawa, wannan na iya faruwa akan kowa. Amma dai matakin farko tukuna kamun afka a gane tukunan me ake iyawa, me ba iyawa. In an fahimci ana iyawa, to kuma sannan fatawakkalu ala Allah, sai ku bashi aure. An gane hadisi na cewa man ja'akum idza ja'akum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. An ce dinahu wa khuluquhu. Ka san dai mai addini zai bar magana manzon Allah ne? Sai ya san dama yana iyawa. To wannan yana da dini kenan da khulq, sannan kuma yana da kunya. Yanzu za a baka auren nan, sai ka gayyato duk wanda ke ganin kana jin mutuncin su, kana jin kunyar su. Wani zan yi aure, ka zo a shaida. Wani ma a tara mutane duk sun zo shaida aurenka. Amma abin takacin in za ka saki matan nan baka shawara da kowa. Kuma kamata ya a haƙƙi duk wani kasancewar sadda za ka yi aure ka gaya mai da Allah ya zo ya shaida. To in an samu matsala ka tuntuɓe shi, kila akwai hallin matsalar a gurin shi. Shawara zai iya baka shawara, a'a da kun yi kaza ai da haka bai faru ba. Domin nawa aka yi auren raki sai an rabu tukunna sana cewa ayya ai da ka yi kaza ma kaga an wuce gurin, ai da kaza aka yi, ai da na sani, haka dai za a yi ta yi. To yadda ka tara shaidun nan aka shaida suna da haƙƙi, kuma In za ka saki wanda ka san lalle suna na kusa extreme ɗin abokanka ne a sani, ka ce kai abin nan fa da aka yi fa gaskiya akwai matsala fa. A me ke faruwa? Kaza kaza. A to ai wannan mai sauƙi ne, ai ni ma ya faru ni ga hanyar ne mai maganin abu, za a samu solution. Amma kawai irin gaban kanka ɗin nan kawai yanzu ka je ka dawo ta ce kawo kaza, ka ce je ba na ba kaza kaza, kai ni auren nan fa ba dole ba ne fa, tafi gidanku. Ba haka ake yi ba. Ubanta na santa, uwarta na santa, yan uwanta suna santa, aka ce aka wanke aka mika maka. Wani ma fa sai duk ya biya kuɗin karatun yashi tukuna, ta gama digiri din ta yi komai tukuna, sannan ya wanke ya mika maka. Bai santa ne kam? Yana santa. To wallahi sai mun ƙara yara tukuna, ba sai ba mu sara ba abin nan, muna ɗan shimfiɗa tukuna, ba sai mu magana ba tukuna. To shi dai magana haƙƙin da muke shine shi alzaujani ko ya ce almuslimu ya atarifu bi adabul mutabadila baina zawjaini ko zawji wa zawjatihi, baina zawji wa zawjatihi. Musulmi yana furci ya yarda an tambaye zai ce eh haka ne, bi ma'ana ya atarif me matsayin haƙƙin matarka akan ka, zai ce kaza ne. Ke me haƙƙin mijinki akan ki, zai ce ma, za ta ce ma kaza ne. Ya tarif kowanne suna furci da irin wannan, suna yi tirafi saboda ba shakka akwai haƙoƙin da ake exchanging nasu mutabadila, wannan ya kare maka wannan, kai maka kare mishi wannan, wannan ya maka wannan, wannan ma ya ma wannan, wannan mutabadila. An gane? Wa hiya huququ kullum minhuma ala sahibi, shine haƙƙin da ke kan ɗayan kowannen su akan kuma ɗan uwan nasa, bi ma'ana haƙƙin miji akan mace, haƙƙin matan kuma akan mijinta. Yace haka yake faruwa, hakan muka sani shine shari'a. Wa dhalika liqaulillahi ta'ala, domin Allah da kanshi ne yake cewa subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, mata suna da irin abin da ke kansu, sannan kuma a bi a hankali wurin kyautawa bil ma'ruf. Ko da magana za ka yi, ka yi magana ta mutunci. To mutum ne ina kuma na ga ba gishiri ba, ki kawo min gishiri ba abincin na kaza kaza, a'a bari in ɗauko maka. Ba magana wai irin abin nan kawai in ka ce mutum ya ta sani akwai mutum, akwai wasa, akwai mutum, akwai mi ya shiga ciki. Ba zai ka ce ya waye ban sa sunan kakata kan dai misali, kar ku sai na faɗo sunan kakata ne ni kan dai ina gishiri misali. A'a kawai mutumin ya aka kuma ne abin aikin ya yawa ko gishirin nan ba sai na dan ƙara kawo min gishiri. Haka dai cikin mutuntawa bil ma'ruf. An gane? Ya ce mun san haka ne, kowa ya da wannan kam tana da haƙi yana da haƙi, amma a kalli ai ko ana dara ko an san waye uwa kam haƙi ai ko mai bahaushe ke cewa in ana dara ma fi da uwa ake yi. Sai Allah ke cewa walil rijali alaihinna daraja, amma maza kan ba shakka suna da matsayi akan mata. Maza kan ba shakka suna da matsayi akan mata. Walil rijali alaihinna daraja. An gane? Yace maza suna da wannan matsayin, kuma wannan ba abin jaya ba ne. In ma banda za a ce an ɗan samu zamani ya zo ana ɗan tattarjewa, ai kowa ya san namiji namiji ne. Me namiji ne kam? Ba shi ne ke kazar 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 ya je ya kawo ya noma ya shuka ya nome ya kawo gida a tara kawai ta ɗan ɗiba ta shuka abin nan ta daka ta niga a ci ba. Ai wannan kazar shine ai rujuliya din. Mana ce akwai imra'a mutarajjila ba, ita wani abin kyama. Mata ka ce mata mai kama da maza ko me yake cewa mai irin kazar kazar ɗin nan, kan ka ce kwabo ta miƙe ba ni ruwa kai wuf ta miƙe, wannan ba mace bace. Ba wai sauri ake ba. In ya ce ba ni ruwan ma kamun ki ce ka na yanzu fa ne, yanzu fa na zauna, sannan ki tashi ki juya kai ruwan ma ba kusa da kai ba, ga tukunyan can bayan ka ba. Ke da ke ta yi irin miyula ɗin nan da wani yauƙi shine mace. Amma ba ka da an ce ba ni ruwa wuf ki miƙe kamar kin za ka ɗauko garma, ba haka ake mace ba. In mazan ba su eh a to haka ya kamata a zama. Su mata ba a matsa musu, yan yauƙi ne da gaske ne. Magana sai yana ya maza ke ya harza alqawari kai hankali da kwale bana nan kaka fasa min kwalba. An ɗauko Aisha ba sai kai kwalba ce ka bai hankali. Maza na ga sahabi in ce kai kwalba ce baka bai hankali kaka fasa min kwalba. To haka ake yi. Amma namiji shi dan haka ya ansa sunan shi kai walil rijali alihinna daraja. Sun san suna kwance ake kawo musu, suna kwance. Doya doya muna wurin teburin, ba irin wancan teburin mai shayin ba. Yawa muna wurin teburin mai shayi, sai wani abokinmu ya sai doya. Ka san akwai masu yawo da doya a ka kuma mata. Mu muna zaune haka nan kawai sai zo sai cinikin doyan.
Sai ya ce mata wannan mai doyan ta kai cikin gida ta ba matar shi. Ta shiga da doyan a kanta. Ta yi gafaran ku dai a huwo, ai ka san ba za ta sallama ba ko? Tana matsayin mafiya ba musulmi ba ne ba. Ta yi da can da kyar da can gimbiyan ta ansa. Ta fito ta taso tana shafa ido, ita bacci ma take. Kai fa manta, ita ma wannan mai tallar doyan tana da miji. Tana da mijinta ba, amma ga doya a kanta. Ita wannan kuma yanzu mijin na ƙofar gida, an sai doya an ce a kai mata gidan. Ta taso ta anshi doyan fa, ta taso ta anshi doyan shine aiki. Kai ƙarshe ka san me sai ta ce zube nan gurin zan kwashe an jima. Ta wannan ƴar gwarin ban sai Allah wa Allah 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 sine miki. Wannan ƴar gwarin ba ta san sai da sake matan nan ba. Ba ta sani ba. Eh, saboda ta ga abin da bai abin unusual. Ita tana yawo ta bar mijinta a can daji, sai ta zo ta sai da doyan, ta je ta kwaba mishi dan abin da ta samu sannan ya ci, kuma an ta wasa ma ya doke ta, kuma sannan ya kwanta da ita. Amma kan kina mijinki ma na ƙofa gida ya biya doyan, ga doyan kawai ki zo ki ansa ki kai ki ce wai aje nan an jima zan fashi. To akwai abin nan, dole mata su miƙa wuya kawai, a rijalu qawwamun 'ala nisa. An gane? Yace fa hadhihi aya alkarima, wannan aya mai kima da ke gaban mu ɗin nan, qad sabatat li kullin min az-zawjayn, ta tabbatar basa ga kowanne ɗayan ma'auratan nan guda biyu, huquqan, suna da wa'insu haƙoƙi, Allah sahibihi, akwai kan ɗan uwan nasa, wa khassat ko wa khassat ar-rijal kuma rajula, sanan ta keɓance mutum namiji a cikin ma'auratan bi mazidi darajatin al-id ko al-itra, haka ne? Laitra haka ne? Shine bi mazidi darajatin, saboda wani misali da wani ƙari na matsayi. Ta keɓe namiji a cikin ma'aurata guda biyun da me? Da wani ƙari na matsayi. Li'tibaratin khassa, domin akwai wani abun kula na musamman da ke kula a ce lallai kam ya cancanci a bashi wannan matsayin. Na farko dai, tun farkon farawa sai da ma biya sadaki. Ai kafin a kai matsayin ma an yarda da shi yayi magana auren, yanzu a turo wa ko kane ko baba ko abokin baba, kamun a kai nan ba an turje gidan kiyashi ba. Nawa ta cinye mihi? Nawa ta anshe? Wannan alheri kaza, wannan kaza, duk dai cin hanci na tusa yana ba da yana haka dai haka dai, har sai to yanzu sai da kawai a aiko, sannan a aika mata, aikowa a zo kuma a kashe kuɗi, sannan a zo kai ƙarshe dai sai ma an yanka mai, sai fa ka biya mu kaza sadaki. To ai ko tun daga nan gurin za a gane ba shakka kan namiji akwai wani matsayi tare da shi. Ya ce wa qawlu rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma maganar manzala da cewa sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada, sanda yake magana a wurin aikin hajji na ban kwana, ya ce ala jama'a ku saurara. Kun san shine kalma mai jawo hankali, kamar ka ce lala jimana jimana saurara ka ji ko. To manzala ke cewa a filin Arfa hajjin ƙarshe ke cewa jama'a ku saurara, haka san kowa zai ji abin da za a faɗa. An gane? Ya ce inna lakum ala nisa'ikum haqqan, ba shakka kam kuna da haƙƙi akan matanku, ba shakka kam kuna da haƙƙin ku akan matanku. Wa li nisa'ikum alaikum haqqan, sannan kuma ku sani ba shakka matanku ma suna da haƙƙi akan ku. Kowa ya riƙe wannan, macen ba karanyawa ba ne ba, balle kuma namijin shi ma ba karanyawa ba ne ba. Kowa akwai abin da in bai tsare ba sai Allah ya tambaye shi akan shi. Akwai haƙƙi. Ya ce ghaira anna hadhihi al-huquq ba'daha mushtarikun, sai dai wa'annan haƙoƙin da ake magana kaman sashin su yana da tarayya da sashi, mushtarikun suna haɗuwa a wani wurin, mushtarikun baina kullum min az-zawjayn, suna haɗuwa tsakanin kowane ɗayan ma'auratan nan guda biyu. Bi ma'ana haƙƙin macen na shigowa nan, wannan haƙƙin ma yana shigowa nan gurin haka. Wa ba'dha khasun bi kullin minhuma ala hidda, sannan kuma kowanne akwai kuma wani ɓangaren haƙƙin wanda wannan kuma kawai cancanta da yayi wannan ya keɓanta ga ne shi kaɗai, bi ma'ana ba haƙƙin wani a ciki. An gane? Ba haƙƙin wani a ciki, wannan kawai na namiji ne shi kaɗai, wannan kuma haƙƙin mace ne kawai, babu haƙƙin namijin a ciki, kayanta ne kawai. Yace fal huququl mushtarika hiya, Haƙoƙin da aka yi tarayya a ce wane yana da kaza, wane ma zai yana iya yi, wane ma na kaza, su ne ga sunan zai lissafa ce su ce hiya. Na farkon al'amana shine babban abu, shine a samu kowa ya amince ma kowa, shine amana. Domin akwai haɗari idan babu amana tsakaninka da matarka, musamman wannan zamanin lokacin mu ne yanzu ɗin nan, za ka samu mutane da yawa da yawansu sun daina cin abincin gidajensu, balle akwai kumbar susa. An kusan da can burgewa shine ka zo ka kira ma abokinka a ci abinci a gidanka, shine burgewa. To yanzu kai kan ba za ka ci abin da za ka ce fa ne akan shi ba, ba ka ci. Ka gwammace kawai ka fake wani hotel can ka je ka sha abin da za ka sha, kaza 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 ka lalaba kawai ka zo ka kwanta, kana kallo kana kallo, bacci su makama ka, ka shiga ɗakin ka. Ɗakin ma kana shiga sai kaga dama ta zo tukuna za ka kulle abinka. Domin amana ta yi karanci tsakanin ma'aurata. To a samu kowannen kunnen ya amince ma kowa. Domin in ba amana ba Alhaji, kowannen mu nan ɗakin shi akwai kicin ɗin shi, akwai kicin, akwai wuka, kuma ta san amfani da wuka, iya amfani da wuka matan nan. Kowa ta san za ta ɗauki albasa ta yanka, ta yanka kuɓewa. Kai kuma za ka zo kawai nan ka dawo aiki ka ɗaki ka shiga ka yi wanka, ka rataye riga, ka kwance ka haka nan, kila ma ka shiga cikin mayafi ne kana bacci tsirararka. Ita ku ta iya wasa da wuka. In babu amana ba za a samu matsala ba. To a samu dole akwai amana, ka amince mata, ta amince maka, shine na farko kam. Yace iz yajibu ala kullum min az-zawjayn an yakuna aminan ma'a sahibihi fala yakunuhu fi qalilin wala kathirin. Lalle a samu akwai wajibci na yadda na amana tsakanin kowanne ma'auratan nan. Kaga nan haƙƙin da aka yi tarayya muke magana akan shi. Kana da amana, tana da amana, ba ka zarginta, ba ta zarginka, ba magana ha'inci, ba magana ha'inci. Ko an kawo maganan ka ha'inci da za shi a wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina zama na lafiya da mijina, kuna su faɗa da mijina ne, lafiyar mu ba wani abin haɗa da mijina. To a samu haka nan kawai, ka amince mata, ta amince maka. Me yasa ake buƙatar lalle a samu amana? Yace yanzu zaujan ashbahu bi sharikaini, domin harkar auratayya sun fi kowa kama da matsayin haɗa jari a wurin kamfani. Za ka ɗauko mai cin abin nan, wanda misali ka kawo jarin ka, in kawo jari na, mu zuba, kuma ka kawo wani ka tabbatar mutumin na kan albazari ne, za ka haɗa jari da shi? Wannan ba zai yiwu ba. To aure ya fi komi kama da harkar sharika a babin kamfani. Jari ake zuwa a haɗa, za a wannan gidan wane, wannan gidan wane, wannan ɗan wane, wannan ƴar wance, za a haɗu a zo a fidda wata zuriya mai albarka. Wannan kamfani ne. To dole a samu akwai amana. An gane? Ya ce fala budda min tawaffur amana. In ana maganin za a yi kamfani, to dole a samu akwai 100% na samun amana, kowa ya yarda da kowa, ba magana ha'in shi. Wa nusih wa sidq, sannan akwai nasiha. In an fahimci wani abu cewa kaza ba zai abin da mato, a faɗi gaskiyar abin. A'a, kakai kaza kaza za a samu matsala kaza kaza kaza, shine nusih, a samu nasiha. Wa sidq, sannan kuma a samu gaskiya in za a furta maganan, kar a nemi a kwashe kafar wani. A'a, kawai furtawa za a yi gaskiya ake magana. Wal ikhlas bainahum ko bainahuma, sannan kuma a samu don Allah ake tare, shine ikhlas. Wannan tsakaninsu da Allah nan don Allah ake tare. Auratayya ne ta hada, amma wa ce auren sunna wane ne? Sunna manzo Allah ne. Manzo Allah kuma na wane ne? Kayan Allah ne. Da haka nan wannan auren da muke zama ne na tarayya na amana, dole akwai ikhlasi. Shine fi kulli sha'anin min shu'un hayatihima, akwai amincewa da ikhlasi da gaskiya da nasiha isu isu da amana mutawafira a cikin duk abin da ke da alaka da rayuwarsu, khasatan wal amma. Wannan abin kai kaɗai ya shafa, to ka samu tun da haƙƙin ka ne ɗin, eh haƙƙin ka ne, kuma ba dan ka ci amana wanda ba haƙƙinsa ba ne ba. Kai ma wannan haƙƙin ki ne, eh haƙƙin ki ne, ba dan ka ci amana wanda ba haƙƙinsa ba ne ba. Shine khasa da amma. An gane? Sai na biyu ya ce almawadda war rahama, a samu soyayya da jin kai. Wallahi kowa ya gwada yanzu ya hango gidan shi ya gani, in dai matarka ba ta tausayin ka, to kawai kana haƙuri ne. In dai ba ta tausayin, kowa ya waiga ya hangi gidan shi, muna zaunan nan, kowa ya wani leƙo gidan shi. Ba gobe mai hagano haji, kaga shi ne sai haji a haƙuri kawai, ko ba kashi. Duk wanda in ka hango kawai ba a tausayin ka, to wallahi kawai kana haƙuri ne.
Dole a samu mawadda da rahama. Tana son ka, kana tausayinta, tana son ta, kana son ta, kana tausayinta, tana tausayinka. In ka zo da shi, alhamdulillah, a wannan haba abin nan, abin da Allah ba shi ake ansa ba. Ai hannun da Allah ba da shi za a ansa. Allah ya amfana mana, Allah kai mu gobe, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi zaman ka da Allah ka huta. Na kai maka ruwan wanka, za ka kwana da bakin ciki ne? Amma ka shigo ka miƙa mata, ce cefanen nan fa yayi dare. Ka kawo ma fa kenan fa ka kawo, ta ce cefanen yayi dare. Eh, cefanen yayi kenan, ba za ka ci abincin ba. Ko a ce maka a cefanen a je can gurin. Na ce cefanen ai sai yanzu ka cefanen ni zan tashi abin nan yayi dare. Kenan ka nemi ina za ka sa kanka kawai. Maganar cin abinci a gidan nan yau ba naka ba ne ba. In kuma ka matsa ka ce sai an ci abincin, to kuma za a kwanta cikin farin ciki. Domin ba fara ban ba tausayi, to ba magana kuma mawadda. To sai an samu mawadda da rahama, sai a samu zaman lafiya. An gane? Yace bihasu ya hamilu kullum minhuma li sahibihi akbar qadrin min al mawad wal khassa. Ta yana za a samu kowannen sun a ɓangaren sa yana yin abin da yake iyawarsa wajen kulawa da tausayi da soyayyarsa. Lalle yana son ta, ba shakka yana da ƙaunarta a cikin ran shi. Da nan ko in kana son mutum, kana da ƙauna a cikin ran shi, zaka tausaya mishi. Ko tuntuɓe za ka ce me ya faru aka mu gani mu gani, sai a soma shirin zuwa asibiti, domin akwai tausayi a ciki. To za a samu wannan wajibi ne, dole ne a samu tsakanin mace da mijin nan akwai irin wa'annan bukatun, akwai wannan mawadda, akwai wannan rahama din. Ya ce wa rahmatu shamila, shi maganan rahaman nan gama garin ita rahama din, ya tabada laniha bainahuma tsilata hayat misdaqan liqawli ta'ala. Haka za a zauna fa in maganan wannan tausayin ne, tausayin nan bai yankewa koyaushe. Kawai tana yarinya kana tausayinta, ta so mu ƙara girma kana tausayinta, ta samu ciki tausayi ya ƙaru, tana haka dai, balle ta tsufa tausayi yana ƙaruwa. Wannan tsilatul hayat gaba ɗayan tsawon rayuwan kawai tana tausayin juna ne. Kai ma haka ne za shigo, ka je ka nemo ka shigo, tana tausayin ka, haka ta baka mata dafa kana ce tana kallon ta, haka dai za a ta yi, balle kuma ka tsufa kana kuma kawowa har yanzu tana tausayin ka. Shi ma dogon ƙarshe har rayuwa ta kare, tausayi wannan bai yankewa. Da haka nan kowane mai zin bai ga gidan shi, in ya koma ya ake kallon shi, ya ake kallon gidan, wallahi shine matsayinsa. Kun sani aure, kada mu wuce nan abin nan babin tausayin nan. Don wata in kace sai an tausaya ma ba za ka zauna tare ba. Ka kawo a ce maka madalla, a sannu sannu, kai Allah ya sarki, wallahi ka yau da ka sha wahala, to zaka iya wankan ko dai mu je in maka wanka. Haka dai misali, ka san wani matan taimaka wannan kam, wala sai dai auren ya mutu. Tausayi wata tausaya maka kawai ka shigo, ka shigo ne kawai dan ka shigo, ba ruwanta da wannan. Haka ake yi. To ana samun maza masu haƙuri, ana samun maza masu haƙuri haƙuri, ana samun maza wanda su ba su ɗauka, ba su tolerate nonsense. Wani wallahi kine mai zai miki kawai, balle ne yanzu nan masu zafin kai haka nan, kine mai zai miki yanzu nan. Wanda kuma in kika yi mishi din ba ke ke kallo ba, kawai zai kalli tun farkon farawa ma tukunna, ya aka yi ma iyayenki suka yarda da shi suka baki aura, suka ba shi aura. Zai kalli ubanki ne, mahaifinki. Wani zai kallo irin wahalar da dangin uwarki suka yi wurin aurenki, wani wahalar da wani can ko kawun shi yayi ko wani baban shi wurin neman aurenki, duk zai kalli wannan abun sai ya biyo bita tukunna, ya ga idan yanzu ya kore ki ya bata miki rai, kamar dufa ya bata musu rai ne, sai kawai manta da ke, bari shi kawai matsalar ta tsaya akan shi. To haka ake yi. To in baka da irin wannan kau da kan da wannan kau da wannan, sai ke dogon tunanin, a to yanzu zaka samu ka kori wannan ka auri wannan, ka kori wannan ka auri wannan. Ko matsalar mace shine idan ka san ta, ka san matsalar ta, ba ka gama da ita ba. Domin in ka kore ta kuma ka san matsalar ta, to ai kuma wanda za ka kawo fa dole su dai khuliqana ko min al-dil al an halitta su ne daga wannan haƙarƙarar na ƙarshe. Ba wanda za ka samu mace haka nan kawai 100% miƙaƙƙa kawai, baka isa ba, kai ne miƙaƙƙen, amma ita haka nan ta zo maka a miƙe. In dai a wannan gefen akwai matsala, nan kuma to kila ba matsala, amma za a samu kawai a ce wai 100% da hajiya kaza kaza kaza. A'a, kawai dai kana haƙuri da hajiya, kana haƙuri ne kawai. To in ka ɗauko watan ma haka za ta yi maka.
Sai ka samu irin abin da kai wannan kan ba zan iya daurewa ba, kuma Allah zai jarrabe ka, kila ma gara ta jiya. Shine matsalar. Mana ƙarasa ko akwai sauran lokaci ya abin nan, kuma ko za mu gama wannan maganar rahama nan ba. Ya ce wannan misdaqan liqaulihi ta'ala, shine gaskiyar maganar Allah da yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Cikin ayoyi, bi ma'ana me aya shine abin da zai gwada maka wanda ya wannan abun iyakar abun yi kenan a wannan ɓangaren, bi ma'ana dalili na yankan wuka na ƙarshen hujja shine abin da Allah ya yi. Yanda Allah ya ka a matsayinka na mutum ɗin nan haka nan kana tafiya da ƙafafuwa guda biyu. In an ga mutum yana tafiya yana sama yana ƙasa, haka aka yi shi? Ba haka aka yi shi ba. Domin an san kawai mutum na tafiya ne ɗaya bayan ɗaya, kafan shi guda biyu daidaita haka nan. An ga mutum kuma ya karkace yana tafiya yana haka aka yi shi? Ba haka ba ne ba. To yanda mutum ya haka nan, mutum a irin wannan kama ɗin nan tsayayye kyam lafiyayye, kan shi na sama yana kallon koyi zai iya waigawa, to iyakakken halitta kenan. Wala qad khalaqnal insana fi ahsan ko me ya ƙaran ahsan taqwim. Haka Allah ya yi mu mafi kyawun halitta, yanda Allah ya yi mutum ɗin nan haka haka Allah ya yi mu. To na ka sai yanzu kai ga ka a miƙen ka nan kana tsaye, sannan kuma kai ne mai gida. Bayan Allah ya gama ma kirari, ya yarda aka arjalu qawam, ai maza ku ne kuke taimakawa mata, ai kaza kaza, kuma ka zo ka ce ka kasa hakura da yar wani, kuma kai ma ka haifi yarka kana son ka ba wani ya hakura da ita. Ko ba haka muke ba ne kam? Ba haka ba ne ba? Duk wanda ya kasa haƙuri da yar wani, shi ma ba za a koro shi ba. Kawai ka za su koro maka taka, dan kai ma ka kasa da yar wani, kai ma sai an koro maka taka. To Allah ya tsare mu kan mu dan ƙara samu gani. To shi wa min ayatihi shine bi ma'ana abin da Allah ya nuna mana cikin ayoyin da za mu gane ba shakka kam Allah shine Allah, shike da halitta, shi ake bauta mawa, shine an khalaqa lakum, shine ya zo ya halitta muku kuɗin nan, min anfusikum, daga kanku ne ku mutanen irin ku aka yi, azwajan, matsayin ku su ne matan su. Nan bi ma'ana azwaj bi ma'ana matan ku. An gane? Ba za ce misali yanzu irin yadda ake a wasu kabilu, ai za ka ga wasu kabila mutane ne, amma tunda ba su tafi akan tsarin addini, sai a ce saurayi ba zai auri budurwa ba sai ya je ya kaso zaki da sanda fa, kuma ba da taku ba da bindiga ba, haka nan sanda kawai zai ɗauka shi daji ya kaso zaki, ya kawo zakin sanin ce to eh ya zama namiji. An gane? To inda Allah ya ce dukkan mu nan kowa ba zai kawai sai dai ka auri godiya, eh zai yi kam za ka aura tun da haka ce, amma dai ba shi ba. Hikiman shine kawai mace matakkan nan irin siffar kace, hasali ma kai ka haife ta. An gane? Cikin ayoyin Allah kenan. Allah ce ya yi muku haka ne litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa wurin karkata zuwa gare su. Waye gefen ka a kwance kan gadon nan? Mutum ne dan uwanka, za ka samu sakina tare da shi. Wa kake so ka taba ka ji daɗin jikin shi nan? Mutum ne dan uwanka. Kana magana yana magana, kana fahimta shi yana fahimtar ka, mutum ne dan uwanka. Litaskunu ilaiha waje Allah bainakum mawaddatan wa rahama, sannan sanya muku tsakaninku nan akwai ƙauna da kuma tausayi. Akwai ƙauna. Za ka ga matan da wani ke mutuwa akan ta, kai ko kallo bata ihe ka ba. To Allah shi dan ya san me hada a wurin nan, shi yasa abin ne hada su kawai. Ita kuma da shi take ji, kai nan ne ko kallo baka ishe ta ba. Haka za ka gani. Ba an ce kullum tsayayyen wani miƙaƙƙen wani ba kam, ko menene karkataccen wani ko? Eh, haka Allah yake abinsa. Za ka samu ga tuna gashi nan dilin dilin ya ci gora ya ci waye. Dan wallahi wallahi wani mijin in ba dan mace tana dauriya ba kam, in an ce sai an yi kiss sannan a yi sunna, wallahi ba za a yi kiss din ba. Wani yana shan taba, yana cin goro, yana kuma bakin shi zaka ji bai brush, bai ma san ina kisa da makilin ba. Kai kanka a matsayinka namiji ka zo sahu tare da shi da sallah asuba tukunna, yayi ha kusa da kai. To fa yana da mata wannan mutumin, yana da mata tare suke suna shiga cikin bargo ɗaya, ta yi hamma i hamma. A to wallahi kawai an banda shirin Allah ne wani ba za a zauna da shi ba wallahi. To kawai shirin Allah ne.
Ya ce wata haƙiƙan da ƙaunar rasul, sannan kuma shine tabbacin tabbas na maganar manzan Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallama, man la yarhamu la yurham. Jama'a, ku tausaya mu al'umma. Duk wanda baya tausayin wani, shi ma ba za a tausaya mushi ba. Kuma yana nan sai ranar tausayi ta zo a ce ba za a tausaya mushi ba. Nan za mu tsaya kam, lokacin mu yayi nisa gaskiya, kada mu shiga wani wuri mu zo makale. Dan na kamar na uku nan yana da yawa, shine at-taqal ko al-mubadala, siqa na mubadala, siqa. To Allah ya tsare mana imanin mu kam. Allah ya ba mu ikon tausaya wa matan mu, su ma kuma su tausaya mana. Na haula
Wanda ya zo da matar shi yana kumfan baki, ina ko alƙadi ne Murtada ko Malam Musa ta mai
Ya kes din
Sai ya sake ta, sai ya sake ta, muka ta bashi. Ƙarshen shinkafa loka 3 ne ko loka 5, na manta, muka ba auren ya daidaita.
Inna lillahi.
Amma da ya ce sai ya sake ta, yana ta kumfan baki.
Ka gani? To ai ba san me ta yi mishi ba. Dan yana yiwa ka san akwai mata.
Abinci ne babu.
To shine wa'ansu
Ita kuma ta ce a ba da, shi kuma ya ce bai da shi.
To kaga shi wannan shi matsalan shine ai kuma to waye yadda nauyin shi nan? Kaga shine bai da shi, ya yadda ne ai. Dole dole in dai ka aje yan mutane ka samu abinci ka bata. Ai akwai na raba aure saboda rashin abinci ba, rashin cewa ana kashe aure, alƙali na kashe aure irin wannan. Amma matsalar shine kai kuma ka samu mabannaciya, kana kawowa, kana kawowa, sai ga ma ai kaman kai din ma kila ma a bana kake samu, sai kuma ta ɗiba tana bawa ƴan mutane. Shi ma ba zai kawo matsala ba. Ai kawai sai dai Allah ya ƙara tsare mana imanin mu. Khair.
A farko kayi maganar saki ɗin nan da matasa suke
Yaya matasa da yan gara ta ƙare sai su saki yarinya.
So ai an bar su 'yan matan a yanzu.
Kai ku gyara wani abu mana ya ƙara mana, ku rage shi mana.
Sun bar hanyar da
Ka rage wani abu, kana jina mana, je kashe shi mana. Daga wurina ne? A ni to me haɗan da shi? Na'am.
Bar hanyar da da iyayenmu suke bi wajen auren da da uba ne ko da manemi ma ya zo, uba ne sai ya san waye kuma ya san me zan ce a Hausan a ce darajarsa, ba wai na kuɗi ba, a'a, na mallakar hankali, na sanin yadda zai iya riƙe shi, sannan ya amince. To a yanzu 'yan matan ne ke zuwa su shirya, in ta kafe sai fa shi. Su kuma samarin yanzu 'yan ƙarya ne, zai je ya yi disguising ɗin duk wani hanyar da za a ce eh a kamar yana da shi, sai a zo sai a kulla. Bayan ta tafi sai ta gane a sai duk bula ne. Shi kuma
Shi ma ya gane.
Uban da ya kamata ya sa ido an fi ƙarfin shi a gida, ya da uwa sun haɗa.
To shi ne ake cewa dama kamata dinu tudan, shi ne matsalar. Tuhudasu linnas al-aqdiya bi misli ma ahadathu min al-fujur, shine matsalar mu. Wa tilkal ayyamu ne nudawilaha bainan nas. Wannan yau da gobe ne haka halin yake. Da zarar an ba abin da ya kamata, to za a sami me abin da bai kamata ba. Shine matsalar kawai. Amma magana yanzu kam lalle ka ce zaka tilasta mai yarka aure, yan magana kamar satin da gabata ko ba dole sai an bi a hankali, sai an bi shi a hankali. Matsala ne wanda yake zo da sensitive yanzu kam. Yawwa, ka ce zaka kawai mutum ka gan shi kawai dan ya zo abin nan, an sani nasi ne kam, man ja'akum tardun khulquhu wa dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Shi kenan kawai yana da masha Allah, kullun alwala, kullun masallaci, lalle sai ka ɗauki aka bashi da aikin yi. A cikin kulkudin shi ne a samu ya san abin da zai nemo ya taimaka ma kanshi, ya kuma taimaka ma wanda ya ɗauki nauyi. Cikin kulkun nashi kenan, yana cikin kulkun nashi. In bai tsara wannan ba, ai kul ai ɗabi'an bai cika ba. Ƙara rage wani abin ya yawa kai. To sai dai mai a hankali. An sani yara yanzu akwai kangarewa, akwai kangarewa. Amma matsalar shine mun waye gari ne cikin wani yanayi da gaba ɗaya environment ɗin a guri guda ake. Kawai abin da ake shine the highest wanda ya bar gidan shi shine mene da ya je kasuwa, dan koli. Ba shine the highest din ba, dan koli shine kawai shi ya tafi cin kasuwa ne kuma da yamma zai dawo gida, misali, inda ba dan kiri na zagayen nan ba. Amma mafi yawa kawai mutum zai gona ne, ya dawo gida, ɗan shi na gida, ya dawo gida, ƴar shi na gida, ya dawo gida, matar shi na gida. Amma yanzu ya muke?
Yanzu ya muke a ya mutsa ake fa. Yanzu kana ma'aikacin gwamnati, in ka tashi kana tafiya, in dai za ka tsara ka'idan aikin gwamnati, za ka haka yi ritaya. Akwai ɗan da ma bai san abin nan hakikanin zallan yadda baban shi yake ba. Ka ba gida ƙarfe 7 misali, yaro ya 7 ya matashi ba shi ne shi uwar shi kawai sani. To balle ya mace da ya mace, ƙarfe 7 za ka bi gidan ka tafi abinka, kuma baka dawowa sai wani bakon kila. Za ka ce kawai sai ka ji karatu a masallaci bayan isha'i sannan ka dawo. Shi kuma sannan yaro ya yi bacci, yarinya ta yi bacci, in sun tashi ba suka sani? Kawai ka ce ga kuɗin cefa ne, kuɗin makaranta, ka aje ka tafi abinka. Su uwar suka sani. To sai a samu matsala na rinjayen ji a jika cewa yanzu kamar uwar ce komi. In kuma kai kuskure, Allah ya tsare ya jarrabe ka da rashin sa'a, uwan kuma na ɗaure musu gindi, tana ƙara gwada cewa eh, ko me ya faɗin nan kuna ganin uban kun nan me yake yi? Balle ka zo ka yi ritaya ka faɗa kwata ba ka da komai, ita ke ɗan sai da wani tana, shikenan ka gama yawo. Shine matsalar mu da yawa, wallahi tallahi. Amma da ɗanka na gaban kawai ka sa shi gaba, kai ya kore jaki, ya ɗaure, ya ɗebi taki, ya tafi gona, kun je kun da waye sani? Kai ya sani. Kai za ka sa shi noma ko kuma ka ce mishi kai ya tsaya huta? Kai ya sani. Amma yanzu ba wannan ba ne. To Allah ya tsare mana imanin mu, Allah shi gafarta mana. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi gafarta mana kurakuran mu. Malaman mu da ba su lafiya dukkan su Allah ya ba su lafiya. Akwai wani yaro matashi, Alhaji Ibrahim, dan gidan Alhaji Bala Kankamba, da ya ɗauki mahaifiyarsa ya kai ta asibiti a Egypt. Muna fata wannan yaro Allah saka masa da kuma Allah ya ba mu amman shi lafiya, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya, da sauran marasa lafiya duka Allah ya ba mu lafiya. Allah ya tsare mana imanin mu. Iyayen mu suka yi mu, Allah ya saka musu da alheri. Malaman mu Allah ya ƙara tsare musu mutuncin su, kare musu mutuncin su. Magabata kuma Allah ya sa sun huta, Allah ya shafe musu kurakuran su. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Kasan mu Allah ya bata lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, musamman jihar nan na Kaduna. Allah ya ƙara tsare mana imanin mu, ƙara dukkan al'amuran mu, Allah ya mana jagora, Allah ya kawo mana zaman lafiya mai dorewa, Allah ya tsare mana imanin mu. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا وتول أمرنا وقض حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.